Sunna. Idan aka ce sami Allahu liman hamida, saurin me kake yi? Duk da yadda kake nan dai ba za ka riga liman sallama ba. Duk saurin ka dai ina ce dole dai sai ya riga ka gamawa. To na meye a nan sai ka riga shi? Abin da yake jawo mutane galibi irin wannan shine mutane suna sallah ne unconsciously. Baya ma tuna wai sallah, kawai shi yana ta tunanin wani duk hankalinsa yana wani wuri, don haka bai ma san ina liman yake ba, kawai yana ta so a yi ta tafiya ne. Shi yasa inda zai zo zai tafiya zaka tsare shi, da zai iya ce ai shi ya ma manta. Mutum baya cikin hayyacinsa, haka suke sallah. Jama'a, mu mai da hankali akan sallah. Abubuwa na fitintunun zamani da laifuffuka da ake aikatawa cikin kowane sakan da kowane minti da kowace awa da kowane wuni ya kai yadda yanzu ba abin da ya rage mana da za mu iya zuwa gaban Allah mu nuna na gaskiya da kake tsammani zai iya cika kamar sallah nan, babu ita. Duk wani abu ya kowane harka na ibada za ka samu wani abu na zamani ya shiga ciki da zai iya ɓata maka shi. Ba abin da ya rage maka sai sallan nan. Yanzu don Allah, idan ka je sallah ma babu ita, ya za ka yi? Abubuwa na sabo dai sai dai in ba za ka buɗe idonka ba, sai dai idan ba za ka buɗe kunnenka ba, sai dai idan ba za ka fita ba, sai dai idan ba za ka motsa ba. Abubuwa na ibada kuma, duk abubuwa na distractions da za su iya hana ka kai ta ko ta wani ɓangare sun zo. To me zai sa ba za ka tsaya wannan sallar da da ita za a fara, ita ce babba, ita tafi komi, ita ka mai da hankali da ita ba? Ka ji fa yadda fa tabi'i ne fa yake faɗa wa almajiransa, yana ce ba kwa yin sallah irin yadda na ga malami na sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya ce haka suka ga manzan Allah yana yi. Tun lokacin ake faɗa wa mutane. To yanzu kuma mutane a ce da su me kenan? Kuma inda zaka ga sallar irin waɗancan mutanen a wancan lokacin, mu kuma yanzu a irin sallar mu kana iya ce halama kawai ba sallah muke yi ba. Allah ya kyauta. To su kuma fa idan mutum ya ce sami Allahu liman hamida ya tsaya haka, sai wani ya tsaya yana ce kai, ta yiwu fa ya manta ne, ya ɗauka ya fara fatiha da sura ne. Ina so ku auna tsayin daɗewar da mutum zai yi har ka yi tunanin cewa ya manta ruku'u ya yi zai je sujada. Ina so ku kwatanta daɗewar da mutum yake yi idan ya tashi daga sujada kafin ya koma wata sujadar, ta yadda har mutum yana iya cewa ya manta ne, ya ɗauka tahiya zai yi, ko ya manta.